Alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku wata sabuwar platform ce wacce ta fito, wacce a cikin wannan platform din zaka iya ka samu kuɗi, wato wanda suka kai darajar 3,000, 4,000, 5,000, kai har ma zuwa 10,000, ya danganci da yanayin ƙoƙarin da zaka iya tsayawa ka yi. Sannan kuma akwai hikima wacce zan gaya muku, wadda da wannan hikima ma zaka iya kai amfani da ita domin ka tara kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin, sannan kuma ka cire su kyauta. Sannan kuma da kuke gani, a koda yaushe muna bidiyoyi akan abubuwan da suka shafi yadda ake samun kuɗi online. So shawarar da muke ba da a koda yaushe cewa mu ba mu ce mutum ya sanya kuɗin shi ba, sannan mu ba mu ce kada mutum ya sanya kuɗin shi ba. Idan mutum ya ga cewa zai iya, so zai iya sawa. Idan kuma mutum ya ga cewa ba zai iya ba, mu ba mu ce ka sanya ba, sannan kuma mu ba mu ce kada ka sanya ba. So kun ga wannan kalmomin namu guda biyu, a koda yaushe kuma za mu ci gaba da maimaita su. Ba mu ce mutum ya sanya ba, sannan kuma ba mu ce kada mutum ya sanya ba. Amma a koda yaushe insha Allah za mu riƙa ƙoƙarin mu kawo abin da ya shafi cewa abu ne na online, wanda kuma in Allah da idan mutum ya bi ta procedures da muka nuna, mutum zai samu abin da zai samu. Iya kowa yana samun iya daidai rabon shi ne, saboda wasu abubuwan mun gani kawai haka nan muna iya mu depositing mu sanya, wasu kuma ma ba za mu yi depositing ba. So kuma dan haka ni bani ba mutum shawara cewa ka je ka depositing ko kuma kada kai depositing, saboda idan kai depositing aka zo aka samu matsala, zaka ce ai da ma Kaita Online Tech shi ya ce kai depositing. Idan kuma baka depositing ba, ka zo kuma aka ci gaba ana ta samun kuɗi, zaka ce kuma Kaita Online Tech shi ya hana ka kai depositing. So akwai da yaushe idan muka yi bidiyo, muna so mutum ya je ya ƙara bincike da kanshi, kai nazari da kanka, kai bincike. Idan kaga zaka iya kai depositing, so zaka yi. Amma dai kowa ya sani cewa shi platform risk ne. Duk in ka ji mun ce mun yi talla, mun kuma sanya bidiyo akan muka ce platform, so shi platform risk ne. Kawai ka bi shi da sannu, ka yi dabara, ka yi hikima, iya abin da zaka samu ka samu su tafi, kai ma ka tafiyanka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ya za a yi ka zo ka rinka tara kuɗin nan, sannan kuma bayan ka tara su ka cire su. So da farko dai nan wurin shine fuskar wannan application din. Duk wanda yake so ya registration, zan aje link din wannan application din a ƙasar wannan bidiyon, sannan kuma zan sha shi a cikin Telegram channel namu kamar yadda kuke ganin shi a nan. Duk wanda suke cikin Telegram din mu, na san yanzu sun riga sun gama ganin wannan link din. So kai tsaye da ka zo ga link ɗin nan wanda na riga na aje shi, sai ka danna kan link din, sai ka je kai registration da komai da komai. So yanzu zan koma cikin shi. Alal misali yanzu bayan ka registration, da zaran ka registration za su ɗauki ₦3,000 su baka, wato kamar ita ce experience money, wanda wannan experience money kamar ita ce wadda za su baka ka rinka grabbing order da komai da komai, wacce kuma kana tara incomes ɗinka a kowace rana. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa wannan packages ɗinsu ne, kamar a ce plan plan ɗinsu ne, wanda idan ka sanya kuɗi ga abin da za ka rinka samu a duk kowace rana. Yanzu kamar alal misali yanzu idan ka zo ka sanya 5000 a cikin wannan abun, za ka ga zai kasance za ka yi 55 order, wanda wannan 55 order ɗin za ta baka kamar kimanin za ka rinka samun 500 kenan da wani a ko 555. So ya dai danganta da za ka iya kai calculating, kai plusing ka gani. So ba dai wuce dai wannan wuzin wannan range ɗin ba. Wannan kuma shine free order ɗinsu, wato free abu nan ɗinsu, tunda kun ga 3000 experience abu ne suke ba da 0 VIP. So duk da dai kowa na san ya san 0 VIP, so na san cewa zaka fahimci cewa aka ce 0 kamar komai na kyauta kenan. Nan wurin kuma idan ka sanya 10,000 ne, zaka yi 60 order, wanda wannan 60 order din zaka rinka cire 0.4% a duk wannan order da kai. Order kamar a ce za ku sai abu ne 20,000, so in aka saye shi 20,000, sai a ce to kai za a cire maka 0.4% na cikin wannan abun da aka siya. So kamar haka abun yake. So kai tsaye yanzu dai abin da zan nuna muku dai yanzu abin nuna muku shine, so da zaran ka zo ka yi registration a cikin wannan platform din, kai tsaye idan zaka fara yin na kyauta ne, idan kuma kai ka gani kana so ka sanya ne domin ka ci gaba da samu do da wannan sabon platform ne. So kai tsaye abin da kai sai ka zo ka taba wannan wurin inda ka rubuta grabbing order, wato zaka dawo nan wurin home. Idan ka taba home, kawai zaka zo ka ganin, sai ka taba wannan wurin inda aka rubuta grabbing order nan kenan, kawai sai ka taba shi kamar haka. So da zaran ka taba shi, zaka dan bashi lokaci ne domin ya wuce ya buɗe maka inda zaka je kai order, wanda kuma zan gwada maka order, kuma sannan zan gaya maka order guda nawa zaka yi, wanda kowace rana idan ka gama wannan order zaka ga cewa za su baka wani kaso ne na abin da za su baka. So idan ka kalla nan wurin, zaka ga cewa a nan wurin a wannan free din zaka rinka yin 50 order ne. Zaka ga cewa gashi nan 0 of 50. So 0 of 50 kenan, kaga zaka yi 50 order, wanda duk order ɗaya kaga zaka samu 0.3 commission kenan. So kai tsaye yanzu alal misali zan taba wannan wurin sai in yi order kamar guda biyu, saboda yanda bidiyon ba zai tsawo ba. Kai tsaye kawai na taba shi kamar haka, za ka kawai zai nuna maka haka kamar irin matching order. So ku kula da kyau, za ku ga cewa a nan wurin ina da 397. To shikenan, nan kuma za ku ga cewa today commission, abin da za ka samu diyo. So wannan za mu jira wannan order din ya kare, idan yana yi sai ku gani. So yanzu za ku ga cewa gashi nan yana ta loading. So kawai za mu dan jira shi mu gani shin idan yayi nawa ne za mu samu. So idan yayi haka, zaka rinka maimaita wannan order din, zaka ta maimaita shi har sai kayi so 50 in dai kana kan wannan 0 VIP din ne.
Idan kuma ka sa 5000, shine zaka rinka yin shi kusan 55. Idan ka sanya 10,000, zaka rinka yin shi 60 order, sannan kuma commission ɗinka yana tafiya ana baka. So za ku ga cewa gashi order farko da na ya gama, sannan kuma gashi nan an bani 8.42 naira, wato kun ga ₦8 da naira 42 kenan aka ban kawai kan wannan order din da na yi guda ɗaya. So yanzu kawai in kana so kuma sai ka ƙara danna wannan wurin. So haka zaka yi ta yi, zaka yi ta yi, zaka yi ta yi har sai ka yi order ɗinka guda 50, wanda idan ka gama wannan 50 ɗin, zaka iya ganin kawai ka ƙara samun kuma wata 300 da wani abu a kowace rana. Sannan kuma minimum withdrawal ɗinsu shine ₦100. So kaga in ka samu 300, zaka iya kai withdrawal ɗinta, kuma lafiya lau za ta shigo maka a cikin abun ɗinka. So hikimar da ake yi domin ka tara da yawa, zaka iya ka samu layuka da yawa. Idan ka samu layuka da yawa, kowane sai ka zo ka samu ka buɗe, amma ka kula da IP, ka kula da yadda zaka rinka registration, saboda kada su daɗa IP address ɗinka. So da zaran ka buɗe layuka da yawa, kawai shikenan, kowane sai ka zo ka rinka yi mai task. Ko ga daidai wanda taimaka mai task, kana aika tara 600 ko 300 a kowane, kuma kai withdrawal, kuma insha Allah za su shigo. So bayan na gama nuna muku wannan order din, zan je nuna muku inda kowa zai iya sanya account number ɗin shi, sannan kuma tare da withdrawal password. Insha Allah daga nan wurin sai mu tsaya da wannan bidiyon. So yayin da kuke gani, za ku ga cewa gashi nan order guda biyu ne, amma an bani 15.96 naira. So haka ake order din. Zaka yi wannan order din ne har sai kai complete 50. Zaka ga cewa gashi nan wurin ma 2 out of 50. So haka zaka yi har sai ka tabbatar da kai 50 ɗinka complete. So yanzu idan kana so ka je ka sanya account number ɗinka, wanda idan ka tashi kana iya kai withdrawing, kawai zaka zo ka taɓa wannan wuri inda aka rubuta my. So da ka taɓa shi, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So zan taɓa shi. Kana zaran ka taɓa shi, zaka dan jira, ya danganci yanayin saurin network ɗin da ke gare ka a wannan lokacin. So da ka taɓa shi kamar haka, zaka ga buɗe maka nan. Zaka ga cewa gashi. Sai ka zo wannan wuri inda ka ga an rubuta maka gashi nan account details, account details, sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi, zaka dan bashi lokaci shi ma domin ya buɗe. So da zaran ya buɗe, zaka ga informations ne. Yanzu nan kamar a ce information ne ta yanayin yanda abun ɗinka yake zowa. So zaka dawo baya. So da ka dawo baya, zaka ga cewa zan gwada maka ina ne inda zaka je ka sanya account number ɗinka. Bayan ka sanya account number ka, sai kai saving da komai da komai, wanda idan ka tashi withdrawal kawai a wurin zaka yi. Zaka iya taɓa wannan wurin inda ka rubuta maka information. So in ka taɓa information, zaka dan bashi lokaci shi ma kafin ya buɗe. Nan ma zaka iya ka samu duk ka gani. A nan zaka samu wasu sauran information da kake so ka duba. So da ka taɓa wurin, sai ka zo kuma wannan wurin da aka rubuta maka my card, sai ka taɓa shi, ka taɓa shi kamar haka. Wato wannan my card ɗin da kake gani ba wai ana nufin katin ka ba ne abu na a hannu, ana nufin account number ɗinka, sunanka da komai da komai. So insha Allah idan kai setting duka wa'annan, za ku ga cewa ni gashi na riga na sanya nawa, na sanya suna, na sanya account number, na sa account name, na sanya number wayana. So idan zaka sanya sunanka na wurin, ka tabbatar da iri suna iri ɗaya ne wanda ke jikin kuma account ɗinka wanda ka sanya. So kai tsaye kawai da ka zaran kayi wannan, sai ka dom kayan kayi wannan, kayi submit, sai ka koma baya. So da zaran ka koma baya, sai ka zo nan wurin ka kuma gyara wannan password ɗin naka, wato pound password. Shi ma zaka shige shi ne. Da ka shige shi, sai ka creating password wanda shine wanda zaka rinka withdrawal, shine wanda zaka rinka withdrawal. Nan wurin kun san akwai login password, sannan akwai pound password. Shi pound password shine password din wanda zaka rinka withdrawal, ka cire kuɗi idan ka tara a cikin wannan platform din. So sai kuma zaka ga nan wurin akwai shipping address. Wannan shi ma zaka iya ka shige shi. Da ka shige shi, kawai zaka je ka rubuta duk wani address da ka gaya maka, kawai kai saving, sai ka ƙyale shi. So insha Allah haka zaka iya yi in ka tara kuɗin ka, sannan kuma ka zo ka cire kuɗin ka a cikin wannan abu. So bayan nan wurin kuma ka tabbatar da cewa idan kana iya referral, so ka je ka referral, saboda referral yana matukar taimakawa. Zo da in kana referral, za ka ga abun nan kai na sauri. So kai zaka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga team. Da ka taɓa wannan team ɗin haka kamar haka, kana taɓa team, zaka dan bashi lokaci shi ma, wanda in ka bashi lokaci ya danganta da yanayin network ɗin da ke gare ka. In network ɗinka na da kyau, za ka kai ba zai wani daɗe ba, kana dannawa kawai shikenan zai wuce ya je ya buɗe. So da zaran ka ɗan bashi haka, ka ɗan bashi lokaci, zai buɗe. Yawa, da zaran ka danna wurin team, kaga za ka buɗe maka nan. So kai tsaye sai ka zo ka kwashe abin nan ɗinka, ka danna wannan copy ɗin. Kana danna wannan copy ɗin, sai ka ɗauki referral code ɗinka, ka je ka rarraba shi duk inda kake so, wanda ka san cewa za ka rarraba mutane su yi. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tashar tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.